Abu Ɗaya Muke So, Babi na 60. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ai ba wani dogon sihiri ba ne, kawai akwai hatsari ne taɓa zoben, dole sai ɗan adam ne irin ta zai taɓa, sabida asalin zoben na wani ƙasurgumin aljani ne, kuma boka ne zamanin shi, sace zoben shi aka yi kusan shekaru 530 kenan, da shi aka yi tsafin, sannan yarinyar takan shagala da addu'a, duk da tana da ibada kin gani ba wannan ba, ya za mu yi don wallahi na yi haƙuri, kuma haƙurina ya ƙare, ki san yacce za ki yi da ni. Hmm, ni fashin sallah nake, ta faɗa fuskarta a murtuke. To wallahi aure zan ƙara. Ai dama na san za ka aikata, ka je ku yi ta rashin kunyarku a gaban ƙananun yara, matsa ka bani guri na wuce. Idan na ƙi fa? Ya tambaye ta tare da tsare ta da ido. Cikin sanyin murya ta ce, rayuwar abin cikinta za ka duba. Don Allah mu kai ta Yola, daga nan ka cinye ni ɗanye na amince. Hmm, ya ce mata. Amma da Sadiq ne ko waninshi sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Abokin arziki ne. Ita ma da kin taimaka ba ƙin taimaka mata na yi ba. Gani ne kamar an fi son yarinyar da ni ne, tunda sabida ita kika yada zango a nan dajin, kuma kin ga mijinta na neman ta amma kika hana shi. To idan ma na ba shi ita ba za ta bi shi ba, don shi baya ganin mu ita kuma tana ganin mu, kuma ba za ta taɓa bin shi ba. Ta ya za mu bayyana mishi ba tare da ya razana ba? Ka ga mu je kawai don ni ban cika son mita ba. Ba tare da ɓata lokaci ba ita ta gyara kayan jikin Yumna, sannan ta ɗauke ta suka bar dajin da ita. Awa 2 ya isar da su forest ɗin da yake bayan mansion ɗin Lamiɗon Estate da ke garin Yola domin jinyarta. Suna isa Sadiq yana ƙarasowa gurinsu. Kallon Yumna ya da cikinta ya fito ya ce, "Sati 2 da suka wuce na ga sanarwar ana neman ta. Ta ba wata 5 da suka wuce baya. A ina kuka samo ta? To ga ta nan sharrin uwa yake bibiyar ta. Don haka sai ta zauna a hannunka mu je ka haɗa mata magani. Kin ga Zulja, taimaka ki ɗauke ta, don matar wani ce babu amfanin mu ɗauke ta." Haka kuwa aka yi suka ɗauke ta zuwa ɗakin Amra, wacce ta ci kuka har idanuwanta sun kumbura. Kallon Zulja ta yi cikin mamaki. "Daga ina kuke?" Shimfiɗa Yumna ta yi tare da bata labarin abin da yake faruwa. Ta tausaya mata sosai. Can suna tattaunawa Sadiq da Imran suka kawo maganin da za a fara yi mata amfani da shi tare da zare zoben da ya matse hannunta sosai. Yau ma kamar kullum. Ya gama, Mami sun gama haɗa munafuncinsu kenan za ta haura sama, kawai ta taka abu, ko da ta duba sai ta ga ƙayar kifi ne. Ta yi mamakin ganin shi a gurin, don haka ta cire tare da hawa ta wanke ƙafarta ta sa magani, ta kuma ci gaba da abin da yake gabanta, tare da kiran Lina tana gaya mata yacce suka yi da matar Rahabel. Bayan sun gama ta kwanta. Cikin dare zugi ya ishe ta tun tana barci ta ji ƙafarta ya yi mata nauyi, don haka ta miƙe tare da yaye bargon. Mai za ta gani? Ƙafarta ta gani kamar bokiti tsabar girman shi ya yi baƙiƙƙirin. Ihu ta tsala gashi ita ɗaya a cikin ɗaki. Ihun ta Dije ta ji ta hauro sama da gudu. Tana zuwa kawai ta ga ƙafar uwar ɗakinta. Ai a cikin abin da bai fi minti 5 ba ta fita zuwa sashin Hajiya ta gaya mata, sai ga su tare da Halwani. A daren suka kai ta asibiti. Kamar mahaukaciya take surutun abin da za ta aikata wa Kuwaila tare da ƙara ɓatar da Yumna. Haka ya riƙe kanshi yana kuka, tsabar wahalar da take sha har faɗar abin da ta shirya wa Safiya tare da raba ta da Papa. Mugun abu iri-iri sai da ta fallasa kanta da duk irin ƙoƙarin da ta yi gurin lalata wa Yumna suna. Allurar barci Rahabil ya yi mata domin abin kunyar ya yi yawa tare da tashin hankali, har kunyar fita waje ya yi a cikin asibitin. Washegari aka duba ƙafar ta lalace a cikin kwana ɗaya tal, don dole suka shiga da ita aikin gaggawa, domin sun fahimci tana ɗauke da diabetic, babu yacce za su yi idan ba su cire ƙafar ba, haurawa ciwon zai yi, don haka Halwani ya saka hannu aka yanke ƙafar. Papa kam cewa ya babu ruwan shi, ta ƙarata can. Gabaki ɗaya 'yan ƙungiyar Utta da shi aka wayi gari sun kama da wuta a gurin tsafinsu har da Ammar. Hajiya Zakiya ce ta sha bayan ta yi ta tona wa kanta asiri, haka aka yi ta bugawa a jarida, don haka da Uncle ya sayi ɗaya, ya je har inda Momi take ya wurga mata ya fita abin shi. Bayan wata 3, lafiya na samu sosai, duk wanda ya ga Yumna zai sha mamakin yacce ta koma, sai dai ba ta magana, kuma ko da ka tambaye ta daga ina ta fito sai kuka. "'Yan mata zo mu shiga kicin kafin Abbi ya dawo," in ji Amra. A hankali ta miƙe sabida nauyin da cikinta ya yi, tunda suka shiga aka fara girkin. "Kin gama makaranta ne?" Idanuwanta ne ya cika da ƙwalla ta girgiza kai. "To mai yasa?"
Kuka ne ya ƙwace mata, tana son magana amma babu bakin magana, don haka ta kai hannunta gemunta tare da nuna alamar namiji ta yi, sannan ta kuma sanya hannunta a ƙirjinta alamun nono, ta kuma matse hannun ta kama juya shi kamar mai renon yaro, sannan ta fara ba ta labarin abin da ya faru. Hatta kai ta Thailand da dawo da ita da Halwani ya yi. Kuka sosai Amra take don tausaya mata, sannan take gaya mata ita ba ta yi sa'ar uwa ba, sabida ta tsane ta, ba ta son rayuwarta. Sannan ta kuma cewa ta raba ta da mijinta, yana son ta sosai. Ta ƙulle hannunta sannan ta yi mata alamar zuciya ta ce, duk ya mallaka mata zuciyar shi, kuma baya fushi da duk abin da ta yi, don haka don Allah su mai da ita gida ta haihu, don Allah kar su bari ta haihu ba sa tare. Alƙawarin da ya yi mata kenan. Shigowa ya yi cikin kicin ɗin ya ce, wato kina son komawa wajen mijinki ko? Bayan na ga shi ɗin tsoho ne. Girgiza kai ta yi tare da raba hannunta ta ce, a'a, da hannunta biyu. Sannan ta zagaye fuskarta da tafin hannunta alamun mijinta kyakkyawa ne, tana murmushi. Ta kuma ce mashi yana da kirki, sannan ya fi shi tsayi, wato uncle ya fi Sadiq, sannan yana da ƙarfi alamar yana da ƙirar jiki mai kyau, sannan baya da faɗa, yana da haƙuri, shi in dai ba da ita ba ce baya magana, don Allah su mai da ita gurin shi, yana can a dame. Shi kenan, za mu kai ki gobe insha Allah, dama sabida lafiyarki muka bar ki tukun, yanzu kam insha Allah ba mutum ba aljani ba, ba wanda zai iya yi miki komai, kai hanyar da kika bi ba zai bi ba. Wani irin farin ciki ne ya kama ta, sai godiya take yi musu, saboda za su mai da ita gurin uncle. Lokacin da Mami ta farka ta samu kanta a wani ɗaki ne, yaran zagaye da ita. Zugin da take ji ne ya sa ta tambayar su menene, me ya samu ƙafarta, ta ya haka ya faru da ni? Da ƙyar uncle ya ba ta labarin abin da ya faru. Ai kuwa ta tsala ihu tare da suma, tun daga lokacin ta zama kamar mahaukaciya. Haka suke ta lallaɓa ta har aka sallame ta, banda Halwani babu mai zama ya kulawa da ita cikin kwanciyar hankali. Yana zaune a ofis ɗin shi cikin gidan shi aka yi mishi sallama ya yi baƙi. Cewa ya a shigo da su falon baƙi. Haka aka kai su can. Kamar ba zai fita ba ya daure ya fita. Yana isa ya hango matashin mai kuɗin nan na Yola. Cikin mamaki ya isa da sallama ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Daga nan suka fara taɓa hira. Ya ce, Mr. Sadiq Lamiɗo Sadiq, yau kai ne a gidana? Ga shi gidan babu kowa sai ni, bari na kawo maka ruwa sannan madam. Haba, bar shi kawai, yanzu za mu koma. Mun zo maka jaje ne kuma to ba mu san yacce za ka ɗauki abin ba, duk da cewa ba wani abu ba ne, amma mun kawo maka wata mata ce ko ita ce wacce kake nema. Fita Amra ta yi ta shigo da Yumna, tana shigowa ya miƙe jikin shi na kirma ya ce, don Allah ki daina min gizo tunda ba ki kusa da ni. Bakinta na rawa ga shi da ƙyar take ɗaga ƙafa ta ce, Uncle, ni ce Baby Yumna. A hankali ya ƙarasa gare ta tare da buɗe mata hannu ta shiga, duk da cikin ya tokare shi. Juyawa ya yi cikin juriya ya ce, na gode, kun dawo min da farin cikina, ban san me zan iya biyan ku da shi ba, amma ina yi muku fatan alkhairi. Au, dama kina magana kika mana shiru. A'a Ammi, ina ganin shi maganar ya zo min. Na ƙarashe cikin kuka. Riƙe ni uncle ya sannan ya ce, to mu je family house ɗinmu sai ku samu ganawa da iyayena. Dukkanmu muka nufi can gidan Hajiya. Ni da uncle muka shiga gidan. Duk wanda ya ganni sai ya shige gidan. Kafin mu shiga kowa ya fito. Ihu da murna kawai ake. Sannan da aka natsu suka ba da labarin abin da ya faru, ni kuma aka juya kaina akan na ba su labarin abin da ya faru. Share ƙwalla na yi sannan na fara da cewa, lokacin da na fita daga ɗakin Hajiya ina kuka kamar zan ɗauki Annur sai na fasa. Kawai na tafi ni ɗayana. Ina zuwa garden ɗin sai na ga zoben da uncle ya hana ni ɗauka. Tun da na gan shi na ji ina son zoben. Ina ganin shi kawai na ɗauka. Tun da na saka a hannuna na ji kamar ana juya min duniyar baki ɗaya tare da ƙwala min kira. Tun da na faɗi a gurin ban kuma fahimtar inda nake ba. Kawai na farka ne sakamakon tsawar da aka daka min. Na ji ana jan zoben da hannuna. Tun da na fara tafiya ba na cin komai sai 'ya'yan itace, shi ma wurgo min ake na ci, sai ruwa, shi ma kawai ina fara jin ƙishirwa za a kawo min shi bakina a zuba min sannan a ture ni. Shiru ne kafin na kuma fashewa da kuka. Ina gaya musu irin wahalar da na sha tare da tafiyar da na yi. Har yanzu ƙafafuwana suna nan da ciwon da ƙaya ya ji min. Miƙewa uncle ya yi ya fita ya dawo. Sannan ya zo na ci gaba da ba su labarin irin baƙar wahalar da na sha da tafiyar da nake ga laulayi.
Kuma komai dare komai rana haka zan ta tafiya. Bana barci, bana iya kwanciya. Har addu'a nake Allah ya sa na mutu da baƙar fitinar da nake fuskanta. Babu ranar da ba za a min tsawa ba. Kuma bana ganin mai min tsawar. Uncle, Uncle, don Allah ka ɓoye ni yacce babu wanda zai kuma cutar da ni. Ka ji Uncle, na gaji. Idan haka ya ci gaba da faruwa mutuwa zan yi. Riƙe min hannu ya yi cikin nashi ya ce, "Kina tare da ni, babu wanda zai kuma cutar da ke insha Allah." Sosai kowa suka tausaya min, aka yi ta yi min jaje. Da su Amma za su tafi muka raka su har da yi musu godiya. Bayan tafiyarsu ne Hajiya ta ce min na wuce ɗakinta. Shi Uncle yana tsammanin za mu tafi ne. Hajiya ya haka? Ni da za mu tafi ta yi jinyar jikinta kafin ta haihu. Ai to ai ba ka gaya min ba ne, amma tun da ka gaya min je ka, Allah ya ba mu alkhairi, kuma zan kula maka da ita kamar yacce kake so. Hajiya ni fa da matana zan tafi. In je ina? Ka je ka zunguro mata haihuwa ko? Ba da ni ba, je ka idan ta haihu ta yi 40 ka zo ka ɗauke ta. Cikin jin haushi ya ce, "Wallahi babu inda za ni, kawai malama ki bani matana na tafi da ita." To wallahi ko uwarka bata isa ba balle ubanka. Ka fita ka bani wuri ko na saɓa maka, sakarai kawai. Rigima ta ɓarke tsakanin Uncle da Hajiya, ta bashi ni ta ƙi, shi ma kuma ya ƙi fita, yana masifa. Ƙarshe zuciya da ta bashi haushi ya bar gidan. Tun da ya fita ta kira Rahabil ta ce ya rubuta min abin da zai ƙara min kuzari da ƙarfin jikina. Kulawar da ake bani babu iyaka, ga shi har yau saukar Alƙur'ani ake da yanka tare da sadaka maganin masifa. Sosai abin ya tasirantu, domin Momi komai na aikinta ya lalace, dole ta fara nazarin abin da za ta yi na gaba. Dangin Uncle sun shiga al'amarina sosai, domin ganin yacce cikin jikina yake ƙara girma, yana ƙara sanya su murnar ko 'yan biyu ne, don haka suka sa Uncle ya kai ni aka duba cikin. Aka ce ɗaya ne, amma ba su fidda tsammanin ba, kawai kulawa ake bani. Watana 2 da dawowa mahaifin Lina ya kawo ta da kanshi, tare da neman maida auren Uncle da Lina. Ban san ya suka ƙare ba, amma na ji wai an maida aurensu, don Uncle ya kasa nuna musu ba ya yin ta. Zama na yi na fashe da kuka. Sannu sakarya, nuna mata kina kishinta ta samu abin yayata ki. Nunawa za ki ba ki damu da yin ta ba. Yumna ko da wasa kar na ji kar na gani kuka a kan kishiyarki ta dawo. To bari ki ji, wannan karon a nan cikinmu za ku gwabza, kowacce ta ƙwaci kanta. Har za ki yi mata kuka yaushe aka haife ta? Kul na kuma ganin hawayenki masu tsada da daraja sun sauka. Ki samu ki dire wannan cikin shi ne fatana, ba wai ki zauna kina ɓare bakinki ba. Haka na daure, ba wai don bana jin yin kukan ba ne, kawai daurewa ne. Har washegari ban gan shi ba. Sai wajen ƙarfe 2 suka shigo da Rahabil. Sau ɗaya na kalle shi, tsabar kishi kawai na ga kamar har wani haske ya ƙara.